Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau kuma mun kawo muku bayani ne ta yadda za ku haɗa application na wato na calendar. Kowa dai ya san calendar, calendar wanda ake duba wato yanayi ko kuma lokaci, kwanakin da ake girgawa. To da farko dai muna da application nashi wanda za mu ajiye link nashi a wajen description. To kun ga wannan mai suna Sketchware a nan. Kun ga Sketchware, sai mu shiga ciki. Bayan mun shiga, ga yadda zai kawo mana. To daga nan sai mu shiga create nan, sai mu samar suna. To bari mu samar calendar. Sai mu taɓa alamar create. Kaga ya shigo mu ciki. To daga nan sai mu zo mu taɓa linear V, wannan linear V na second nan, sai mu saka shi a nan. Daga nan sai mu taɓa width, sai match parent, sai mu selecting. Kun ga daga nan komai nashi ya zauna. Sai mu danna wato alamar linear H wannan, sai shi kuma mu kawo shi nan sama. To kun ga daga nan sai mu sauko kasa, akwai inda aka sa calendar. Kun ga inda an sa calendar view, sai mu ɗauko shi mu kawo shi nan kasa, mu jefo shi. Kun ga tun yanzu ya fara nuno mana yadda wato ainihin cikin shirin yadda yake. To daga nan kuwa sai kawai ku dawo nan gurin, ku danna wato alaman button, sai shi ma ku ɗauko shi ku kawo shi nan cikin linear nan za ku saka shi. Bayan kun kawo shi nan kuwa, sai ku ƙara saukowa nan gurin domin ku ɗauko calendar wani daban, ku saka shi a nan cikin shi ma, ta yadda zai nuna muku August da dai 2020. Wannan kuma kwanakin ne zai nuna muku. To daga nan kuwa sai mu shiga event, sai mu sauko kasan nan, wato wajen kasan nan button. To sai mu danna, wai idan muka danna button ɗin menene zai kawo mana wato? To sai mu danna nan gurin, sai mu zo mu shiga view, inda aka rubuta view, sai mu sauko kasa. Akwai inda muna so mu sa rubutu ne, to sai mu saka set text. Kun ga nan gurin set text, sai mu ɗauko shi mu kawo shi nan. Sai mu taɓa inda aka sa text view nan, yawwa, sai mu sa button 1. Shikenan, sai mu danna nan gurin, wato sai mu fara rubuta kamar barka da zuwa, barka da zuwa Bukar Tech. Wato hakan ma mu yayi, sai mu saving, wato sai mu fita waje. Yawwa, bayan mun danna back kenan, ga inda ya kawo mana. Sai kuma mu shigo nan, shiga nan, shi ma sai mu shigo view. Kun ga daga nan view za mu sauko ƙasa, akwai inda za mu saka abin calendar. A ƙasa yake. Yawwa, ga shi nan nan gurin. To za mu iya saka wannan gurin a nan. Kun ga calendar akwai 1 da 2, to mu 1 muke so. Yawwa, shikenan, kawai sai mu fita mu yi back. Shikenan, komai namu ya gama. Yawwa, akwai abu ɗaya ma, sai mu dawo nan gurin mu taɓa wajen calendar nan. To sai mu dawo event nan. Yawwa, kun ga shi ma yadda zai nuno mana kenan, year, month, day. Daga nan sai mu fito. Yawwa, a ƙasan nan akwai inda aka sa run. Kun ga inda aka rubuta run ɗin nan, sai ina taɓawa kenan, to zai fara installing da kanshi. Zai gama installing nashi. Yawwa, kun ga ya gama kenan, zai fito da mu, sai mu danna nan gurin. Yawwa, to sannan yanzu nan za mu shiga open, sai mu ga abin ya nuno mana. Kun ga alamar date ɗin, kuma ga yau ɗin, ga August ɗin da komai nashi. Idan muka danna button ɗin ma, bari mu gani. Kun ga yadda ya kawo mana barka da zuwa Bukar Tech, kamar yadda muka rubuta a can gurin. Ina fatan dai kun fahimci yadda kuma za ku ƙirƙiri calendar. Akwai wasu wayoyi da suke zuwa babu calendar a kai, to shi yasa muka haɗa irin wannan bidiyon. Mun gode.